Yayin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya cika shekaru 88 a duniya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce dattijon ƙasa ne na daban. Wani sanata ya ce mu'amala a majalisar dattawa mai sauƙi ce, babu barazana. Jami'an tsaro sun samu nasarar daƙile wani yunƙurin 'yan bindiga na kwanton ɓauna a dajin Kwasassu da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. Daga ƙasashen ƙetare, wani harin atilare kan sansanin 'yan gudun hijira a jihar Darfur ta arewacin Sudan ya kashe akalla mutane 70. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba da gudunmawar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Ya ce dattijon ƙasa ne na daban wanda tarin gudunmawarsa ta kawo sauyi a tarihin ci gaban Najeriya. Shugaba Tinubu ya jinjina wa tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo yayin da ya cika shekaru 88 a duniya. A wani saƙon taya murna da ya sa hannu da kansa a ranar Laraban nan, Shugaba Tinubu, yayin da yake taya tsohon shugaban ƙasar murna, ya bayyana shi da cewar shugaba ne kuma dattijon ƙasa na daban. Shugaban ƙasar ya ce yawan sa baki da Obasanjo ke yi a al'amuran ƙasa na taimakawa wajen gyara manufofin gwamnati da kuma inganta shugabanci. A saƙon an rawaito Shugaba Tinubu yana cewa a daidai lokacin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yake bikin cikarsa shekaru 88 a duniya, yana mai jinjina ga jajirtaccen shugaban kuma dattijon ƙasa wanda ya bayar da gagarumar gudunmawa ga ci gaban Najeriya, wanda rayuwarsa a shekaru 60 baya ta shiga tsatson tarihin Najeriya. Sanata Emefiele ya ƙaryata zargin kusantar wata mace da ake wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio. Yana mai cewar babu wata mace sanata da ta taɓa ƙorafin barazanar kusantar ta. Da yake magana wata hira da wata tashar talabijin, Sanata Neda Emefiele, shugaban kwamitin ɗa'a da dama da kuma hulɗa da jama'a na majalisar, ya jaddada cewar yanayin mu'amala a majalisar dattawa ta haba-haba ce da junansu kuma babu ma maganar barazana. Da ya juya kan maganar rashin adalci ko daidaito a majalisar wajen baiwa sanatoci damar ba da gudunmawa a lokacin zaman majalisa, Emefiele ya lura da cewa baya zaton ya shafi bambancin jinsi. Ya ce kan wannan magana dukkan 'yan majalisar wani lokacin sukan ji kamar an ƙi a saurare su. Sannan ya ƙara nanata cewar shugaban majalisar dattawa Akpabio baya nuna bambanci tsakanin ɗan majalisa da kuma 'yar majalisa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi wa jami'anta shida ƙarin girma tare da liƙa musu lambobin girma na sabbin muƙamai a wani taro da ya gudana a harabar wurin shaƙatawar manyan jami'an 'yan sanda, Police Officer Mess, da ke unguwar Bompai. Kwamishinan 'yan sandan jihar, wanda ya samu wakilcin muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda DCP Ahmad Umar Chuso, shi ne ya jagoranci taron ƙarin girman. Abokin aikinmu Mujahid Wada yana ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Mukaddashin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano DCP Ahmad Umar Chuso ya ja hankalin jami'an da suka samu ƙarin girman su ƙara jajircewa domin aiki ne ya ƙara a kansu, kuma su kasance masu gaskiya da riƙon amana a koda yaushe don samun ci gaban rundunar. Kamar yadda mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa yi mana ƙarin haske.
Yau rana ce ta farin ciki. Za ku ga mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, wanda ya samu wakilcin mukaddashin kwamishinan 'yan sanda mai kula da ayyuka ne da kullum, wato DCP Operations DCP Umar Ahmad Chusu, tare da wato 'yan uwa da abokanan arziki da manyan 'yan sanda, an ƙara wasu manya-manyan 'yan sanda, wato an musu ƙarin girma daga matakin Chief Superintendent of Police, CSP kenan.
Su masu daga cikin waɗanda suka samu ƙarin girman daga CSP zuwa ACP, wato mataimakan kwamishinan 'yan sanda, sun bayyana farin cikinsu tare da yin alkawarin ƙara ɗaura ɗamara akan aikin nasu.
To, wannan godiya ta tabbata ga Ubangiji Ta'ala wanda muke bautawa, Sa'annan kuma mun ɗan jima akan wannan rank ɗin, amma Allah dai ya sa wannan lokacin muka same shi because of our dedication da kuma loyalty ɗinmu to the job. Sa'annan kuma kamar yadda mun yi alkawari, insha Allahu za mu ga mun yi adalci, mun kuma bi ethics na aikin ɗan sanda.
Tafiya ce ta kusan shekara 23 kafin mu kawo nan. To yanzu kuma Allah ya canza mana matsayi, ya ɗauke mu daga matsayi na ƙasa ya mai da mu na sama. To muna roƙon shi kariyar da ya ce ba mu tun a da, muna roƙon shi ci gaba da ba mu ita, ya kuma ba mu ikon yin aiki cikin adalci, saboda shi fi kuma muhimmanci, saboda ci gaban ƙasar nan da tsaron ƙasar baki ɗaya.
Taron ƙarin girman ya gudana ne a wajen shakatawar manyan jami'an 'yan sanda na jihar Kano da ke unguwar Bompai, inda ya samu halartar manyan jami'an 'yan sanda da 'yan uwa da iyalan waɗanda suka samu ƙarin girman. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
Jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya sun kama tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Udom Emmanuel bisa zargin almundahanar naira miliyan 700,000. An kama Mr. Emmanuel bayan ya amsa gayyatar hukumar a ranar Talata domin amsa wasu tambayoyi kan zargin karkatar da kuɗi da wata ƙungiya mai rajin yaƙi da cin hanci ta yi masa. Ƙungiyar ta zargi tsohon gwamnan da karɓar naira tiriliyan 3 daga asusun gwamnatin tarayya a tsawon shekaru 8 da ya yi yana mulki. Amma ya bar wa jihar bashin naira miliyan 500,000 da gadon bashin kuɗin wasu ayyukan naira miliyan 300,000. Haka kuma ƙungiyar ta zargi Mr. Emmanuel da kasa yin bayani kan yadda aka kashe wasu maƙudan kuɗi har naira miliyan 700, kamar yadda wata kafar labarai ta ruwaito. Emmanuel ya kasance gwamnan jihar daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023 ƙarƙashin jam'iyyar PDP. A ranar Juma'ar da ta gabata ma da hukumar EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Abia, Theodore Orji, da wasu mutane huɗu a gaban kotu bisa zargin ɓarnatar da kusan naira miliyan 47,000. Wata ƙungiya da ke taimakawa al'umma kan gina makarantun Islamiyya da famfunan tuƙa-tuƙa da ta buƙaci a sakaye sunanta a wannan rana ta Laraba ta buɗe sabon famfon da ta samar a makarantar Islamiyya ta Usmaniyya da ke unguwar Ɗangoro da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan aiki ya samu ne a sanadin shirin daga makarantun Islamiyya na Muhasa Rediyo. Bayan 'yan ƙungiyar da wani bawan Allah sun saurari shirin, suka ɗau aniya suka samar da famfon tuƙa-tuƙar. Wakilan Rediyo Muhasa Safiyanu Haruna Kutama da Zainab Ibrahim Bagwanje sun je wannan waje, har ma sun tattauna da wasu daga cikin malaman makarantar.
Alhamdulillahi, gaskiya mun yi farin ciki mara misaltuwa, domin a hakikanin gaskiya kusan ba ma iya ɓangaren makaranta ba, kusan ɗan nan yankin namu da muke inda makaranta take muna fama da matsalar ruwan sha sosai, musamman a ce lokacin rani irin war haka. 'Yan rijiyoyin da muke amfani da su ba sa mana wani daɗewa, nan da nan sun ƙare, ba sa wadatuwar iya mu da muke makaranta, ba su wadace mu balle kuma ɗan gidaje haka suke ɗiba.
Wasu ƙungiyoyi da muke roƙon alfarma ko da wasu bayan Allah, muna da ƙarancin ruwan sha da kuma ginin makaranta. To muna godiya ga Allah ga rediyon Muhasa, su suka yayata wannan labarai namu har muka samu wasu ƙungiyoyi a cikin buƙatunmu. Yanzu sun gabatar mana buƙata guda ɗaya, sun mana ruwan sha, to kuma sun yi alkawarin za su yi mana ginin makarantar man, har Allah ya sa abin ya tabbata. Muna musu godiya dai farko, muna yi godiya Allah, kuma muna gode musu da kuma gidan rediyo Muhasa da suka ɗauki nauyin wannan abu suka yayata. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kawo musu ci gaba, ma'aikatansu Allah ya ɗaga darajansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba abin da za mu ce, yau muna cikin farin ciki wanda ba zai misaltu ba.
A nasu ɓangaren, wasu daga cikin ɗaliban makarantar sun bayyana farin cikinsu.
Alhamdulillah, muna godiya ga wannan. Salamu alaikum. Sunana Sabi Sani. Alhamdulillah, muna godiya ga wannan borehole da aka yi mana a garin Ɗangoro. Da muna wahalar samun ruwa, sai mun je har can bakin titi. Yanzu muna godiya ga wannan borehole da aka yi mana.
Da kuma gidan rediyon mu Hassan, kuma muna godiya da su da suka yayyaɗa mana wannan bohol da aka yi mana.
To labaran na zuwar muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Jami'an tsaro sun samu nasarar daƙile wani yunƙurin 'yan bindiga na kwanton ɓauna a dajin Kwasau da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. A yayin gwabzawar sun kashe wasu fitaccen 'yan garkuwa da mutane, Salisu Muhammad, wanda aka fi sani da Dogo Sale. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X cewa tun bayan kama shi, jami'an tsaro sun gudanar da bincike mai zurfin da ya kai ga nasarar daƙile hare-haren 'yan bindiga da kuma kama wasu daga cikinsu. Dogo Sale ya sanar da sojojin cewa ya jagoranci garkuwa da mutane da dama akan hanyar Lokoja zuwa Abuja, tare kuma da wata tawaga da ta ƙunshi mayaƙa 100 ɗauke da manyan makamai. Ya bayyana cewa ƙungiyar suna da manyan makamai da suka haɗa da bindigogi nau'in AK-47, GPMG da kuma bindigogin harbo jirgin sama. Ya ce daga cikin garkuwa da suke yi akwai wata 'yar sanda da 'ya'yanta da kuma wani jami'an kwastam da matarsa. Har ila yau ya amsa cewa shi ne ya jagoranci harin da aka kai a shingen jami'an sojan ruwa a ranar 5 ga watan Janairun shekarar 2025, wanda a yi sanadiyar mutuwar sojoji biyu da ƙwace makamai. Al'umma a nan jihar Kano na ci gaba da bayyana farin cikin su sakamakon sauƙin farashin ƙanƙara da aka samu a wannan wata na Ramadana. Wakilinmu Umar Adam na Rano na ɗauke da ƙarin bayani.
Gaskiya farashin kankara abu ya jigule, ko kuma in ce abu ya jagule shi. Kankara dan yanzu bata da farashi. Bayan da ba a sai da kankara. First Ramadan mun sai da kankara 150, 120 da 30. Bayan haka ta kai 70, 60, 50, bayan da ba a sai da kankara ba. Ga kuma kankara gaba ɗaya ba ta tashi. Gaba ɗaya tun da aka fara sana'ar kankara, tun da azumi shigo, confirm dai asara ake bugawa.
Farashin kankara dai hawa da sauka ne, amma gaskiya kankara bana ba ta yi daraja ba sakamakon samun wutar lantarki da furinzai kuma na sola da suka yi yawa. Shi yasa kankara ba a siyanta da daraja.
Duk wani ke kankara a jihar Kano, ba ma wai iya small scale ba, wallahi asara ake yi. Kankara ce zaka sha wuta kwana ɗaya ka sha wuta 20,000, 15,000. Abin da aka sai kankarar nan bai wuce 10,000, 8,000, 15,000. Kankara kuma in ka ɗaura ta, ka kunna ta, ta yi, ba za ta ƙare a ranar ba. Kuma sannan wutar da ka sha sai ka biya ta, saboda mita muke sha. Ya kamata da Allah KEDCO su dan duba mu da Allah, saboda wallahi muna shan wahala, saboda kankaran ma ba ta karewa.
Kankara, abinda muke siyan kankara, wani sa'in muna siya naira 30, wani sa'in muna siya naira 50, ba dai ta wuce haka.
Idan mun siya ana suna siyan mana naira 80, naira 120, 150, bayan da ba ta kaya. In mun je mu ma naira 50 muke bi. To kun ga sakamakon su ma mun sun ba mu da tsada, mu ma muka je muka sa 100, amma in saboda arha muke siya dole kun ga 50 50 muke bi. Kamata a tausaya musu kansu masu kulolin, mu kanmu da muke zuwa sari gurin su, gaskiya muna tausaya musu idan mun zo mun sari kankarar mun tafi.
Tashe al'ada ce ta Bahaushe, kuma wannan al'ada an shafe shekaru aru-aru ana yin ta a ƙasar Hausa. To sai dai a 'yan shekarun nan wannan al'ada tana neman mutuwa, inda za ka iske yara kaɗan ne suke yin tashe. A da har magidanta suna yin tashe, haka 'yan mata da samari duka ba a bar su a baya ba wajen shirya tashe iri daban-daban a lokacin azumi. Ko menene ya kawo wannan al'ada ta tashe take neman mutuwa a ƙasar Hausa? Tambayar da muka yi wa Dr. Isa Inuwa kenan na Jami'ar Bayero.
To da farko sai mu ɗauko asalin tashen. Meye tashe? Tashe daga tashi ne. Idan azumi ya zo, akan samu waɗansu daga samari da mutanen gari su sadaukar da kansu, suna tashin mutane da asuba don a yi sahur. To musamman a lokacin shekarun baya da babu waɗansu abubuwa da za su iya tashin ka, kamar agogo mai ƙararrawa da zai tashe ka ko wani abu. To sai mutane suke ba da wannan gudunmawar.
To daga wannan tashin asuba ɗin kuma sai ya rikide ya zama ana yin kamar nishaɗi da shi. Ana shiga gidaje ba ma sai da asuba ba, ko da daddare bayan an sha ruwa. Ana bin da guraren da mutane suke taruwa da gidaje. Daga baya ma har da rana ma ana yi a kasuwanni da wasu gurare domin a ba mutane nishaɗi lokacin azumi. Kuma ya zamanto kaman wani abu ne na neman kaman sadaka. Ake idan duk aka mutumin da aka zo tashe gidansa ko rumfarsa ta kasuwa zai ɗauki wani abu ya bayar. To sai ta zama al'ada ta zama haka. To daga baya kuma sai ya zamanto ba wai sai da asuba ba. To ka ji asalin tashe kenan. Kuma shi tashe kaman wani wasan kwaikwayo ne za a iya cewa na Hausawa tun ma kafin maganar drama da fim ta zo. Hausawa suna da wannan hanya. A tashe suke yin kwaikwayo. Za ka ga suna kwaikwayon rayuwa ta waɗansu mutane, ko rayuwar kansu ko kuma ta waɗansu mutanen. Misali, idan ka ɗauki tashen ɗan duƙununu ya shafa baƙin abu a fuskarsa, wannan yana nuna cewa wani abin dariya ne, kaman yana nuna kada mutum ya zama ƙazami. Haka samodara, za ka ga mace birsinsin da ita ba ta kula da jikinta, ana yin wasan samodara ko tashen samodara da ita. Wannan yana nuna wa 'yan mata cewa kada mace ta rinƙa gyara jikinta. Zamani ya riga ya zo. Abin da zai iya dawo da shi kawai idan wata hukuma ta tashi tsaye kuma ana wayarwa da matasa kai ana da sauransu.
An ja hankalin mata masu zuwa masallaci da sallar tarawih kan zuwa da yara da ba sallah suke ba suna ɗauke hankalin masu sallah da surutu da sauran wasanni. Limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa Sheikh Buhari Abdulrahman shine ya yi jan hankalin yayin da yake magana da gidan talabijin da rediyo na Muhasa. Abokiyar aikinmu Abasiya Musa Adam tana da ƙarashen wannan labari.
Shi masallaci guri ne na ibada, ba guri ne wanda yake na wasa ba. An so lokacin sallar tarawih wato a samu manyan mutane masu hankali, masu azumi, baligai ba ƙananan yara ba, su zo a yi sallar tarawih da su. Domin ita tarawih sallah ce ta nafila wanda an so a zo a haɗu a masallaci a yi wannan sallah ta nafila lokacin azumi, idan azumi wato misali ya zo. Ita nafila idan mutum yi sallar farilla a masallaci, an so ya zo gida yi sallar nafila ta wannan sallar da yi, ladanta ma ya fi. Amma ita tarawih kuma a haɗu a masallaci a yi sallar tarawih da yara da manya, to shi ta kuma nan ladanta ya fi ka zo ka yi sallar tarawih a gida. To amma bai kamata a zo da ƙananan yara wanda za su hana mutane sallah ba, su dinga yin rashin ji. Idan an ka san yaronka ƙarami ne ba za ka iya control ɗinsa ba, to ka bar shi ya zauna a gida, ka zo ka yi sallar tarawih a cikin jama'a, shine yafi kwanciyar hankali a gare ka, shine yafi kwanciyar hankali ga waɗanda za ka tarar a masallacin ku yi sallah tare da shi.
Daga ƙasashen ƙetare kuma, rahotanni daga Sudan na cewa akalla mutane 70 ciki har da mata da ƙananan yara aka kashe a wani harin atilare kan sansanin 'yan gudun hijira a jihar Darfur ta Arewa. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce dakarun RSF sun harba makamai kan wata kasuwa mai cike da jama'a a sansanin 'yan gudun hijira a Abu Shouk a kusa da birnin Alfashir da maraicen ranar Talata. Tuni dai aka ayyana bala'in yunwa a sansanin 'yan gudun hijira na Abu Shouk da wasu sansanonin biyu a yankin. Fiye da mutane miliyan 12 ne aka raba da gidajensu tun bayan ɓarkewar yaƙin Sudan kusan shekaru 2 da suka gabata. Ƙasashen Larabawa yayin taron da suka gudanar a birnin Alƙahira na Masar sun goyi bayan shirin Shugaba Abdel Fattah al-Sisi na sake gina yankin Gaza na Falasɗinu a tsakaninsu.
Shirin zai baiwa Falasɗinawa damar ci gaba da zama a yankinsu a kuma yi musu aikin ginin gidajensu da Isra'ila ta rusa ba tare da sauya musu matsuguni ta hanyar fitar da su daga yankunansu ba. Shirin na sake gina Gaza da Masar ta gabatar ya ƙunshi samar da matsugunan wucin gadi ga Falasɗinawa a cikin Gaza, yayin da za a ɗauki lokaci ana sake ginin yankin baki ɗaya, amma matakai na rukuni-rukuni. Sauran batutuwan da wannan taro ya tattauna game da makomar Gaza sun ƙunshi tantance ɓangaren da zai ci gaba da jan ragamar yankin, sai kuma ƙasashen da za su bayar da kuɗaɗen sake ginin yankin. Tuni dai jagoran Falasɗinawa Mahmud Abbas ya bayyana goyon bayansa ga wannan shiri na Masar, wanda ya roƙi shugaba Donald Trump na Amurka da ya mara baya ga shirin don ganin ba a tagayyara Falasɗinawa ko kuma sauya musu matsugunai ba. Jagororin ƙasar China na gudanar da taro a birnin Beijing domin lalubo hanyoyin kyautata makomar tattalin arzikin ƙasar yayin da take fuskantar matsalar kasuwanci da Amurka. Yayin da yake jawabi a wurin buɗe taron, Firimiyan ƙasar Li Qiang ya yi gargaɗin cewa sauye-sauyen da ba a taɓa gani da cikin ƙarni guda na haifar da karyewar tattalin arzikin duniya a cikin sauri. Mr. Li ya amince cewa cimma haɓakar tattalin arziki da kashi 5 na buƙatar cikakkiyar jajircewa. Manufar shirin shine ƙara yawan abin da 'yan ƙasa ke buƙata da rage zaman banza tsakanin matasa da magance faɗuwar farashin gidaje da kuma maraba da masu zuba jari daga ƙetare. To baki ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanun su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da gudunmuwar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Ya ce dattijon ƙasa ne na daban wanda tarin gudunmuwarsa ta kawo sauyi a tarihin ci gaban Najeriya. Sanata Emefiele ya ƙaryata zargin kusantar wata mace da ake yi wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, yana mai cewar babu wata mace sanata da ta taɓa ƙorafin barazanar kusantar ta. Jami'an tsaro sun samu nasarar daƙile wani yunƙurin 'yan bindiga na kwanton ɓauna a dajin Kasau da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. A yayin gwabzawar sun kashe wani fitaccen mai garkuwa da mutane Salisu Muhammad, wanda aka fi sani da Dogo Sale. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa rahotanni daga Sudan na cewa aƙalla mutane 70, ciki har da mata da ƙananan yara, aka kashe a wani harin atilare kan sansanin 'yan gudun hijira a jihar Darfur ta Arewa. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.